إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب ما جاء في النظر إلى الميت إذا أدرج في أكفانه. Babin da ya zo in mutum ya mutu, in kana son ka kalle shi, ka kalle shi kafin a saka shi cikin likafani. In aka saka shi likafani ba a so kuma ka buɗe shi ka kalle shi ba. To hadisin da'ifi ne, shi yasa ya halatta ka kalle shi cikin likafani ko ba cikin likafani ba. قال حدثنا محمد بن إسماعيل ابن سمرة قال حدثنا محمد بن الحسن قال حدثنا أبو شيبة عن أنس بن مالك قال: لما قبض إبراهيم ابن النبي صلى الله عليه وسلم، يا عند أكا كربيرا إبراهيم المؤذن أم الله صلى الله عليه وسلم، قال لهم النبي صلى الله عليه وسلم، شيء منزل الله صلى الله عليه وسلم لا تدرجوه في أكفانه حتى أنظر إليه. Kada ku saka shi cikin likafaninsa har sai na zo na gan shi. Fa'atahu, sai ya zo mishi, fankabba alaihi wa baka. Da hadisin da'ifi. Babu ma ja'a fi nahyi anin na'i, babin da ya zo na an hana kukan kera. Ko? قال حدثنا عمرو بن رافع قال حدثنا عبد الله بن المبارك عن حبيب بن سليم عن بلال بن يحيى قال: كان حذيفة، سيدنا حذيفة رضي الله عنه يا كسنتي، إذا مات له الميت قال، إن wani cikin jama'ar nasa ya rasu sai ce: la tu'zinu bihi ahadan, kada ku sanar da kowa, kada ku faɗa ma kowa. Inni akhafu an yakuna na'ayan, ina jin tsoron kar sanarwar ma a cewa ne ya mutu za a yi sallah lokaci kaza ko ina jin tsoro kar ya zama cikin na'ayin da aka hana, yana cikin kera kenan. Inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi udhunayya hataini, na ji manzo Allah da kunna yana guda biyu, yanha anin na'i, yana hana an-na'i. An-na'i shine to lokacin jahiliya suna da yadda suke ne iri-iri, wanda suka san waɗannan mata sun koyi wannan kukan kera kenan. Mutum ya rasu, babban mutum, sai ya tashi daga kaman Kano nan a je har kaman Gezawa ko Jiga ko menene, ko kowa a je a sanar da ya mutu. To waɗanda suke nashi na jikinsa mata ne, sun iya kukan sosai. Sai shiga cikin mota tana hira, tana hira, tana sauka ƙofar gidaje ta fasa makoki, ta kama kuka kenan har to sun kware cikin wannan. Dawa aka bar ni, yaya kaza kaza, menene kaza kaza, mutu na lalace, dawa aka bar wa'annan su ne yadda abubuwan da suke kenan. To shari'a ta hana wannan. To amma a ce wani ya rasu za a yi masa janaza gobe da safe ƙarfe kaza, ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta ko bai halatta ba? Eh, ku bar a rinka yin komai akan gaskiya, akan bayani. Ana jin tsoro shekara 20 kana karatu kuma aka zo da matsala sai ka kana jin tsoro. To me kenan ake yi? To haka ake so. Ya halatta, ya danganta, ko kuma fa bai halatta ba ko? Eh, da tattaunawa abu sai ana tattaunawa abubuwa ke fitowa. Eh. Ai ba ruwansu da kai ko kana faɗa ko ba ka faɗa, abin da suka faɗa kenan. Ya mutu a cikin dare aka ce da safe ƙarfe 7, 9, 10 za a yi janaza. To sai malamai suka ce ya halatta saboda a samu masu halartar sallan mutane da yawa, amma ba da niyan wannan makoki ba, fasa makoki ba. Makoki ko? Ai kuna fadar makoki.
Sai suka ce wannan ya halatta saboda a samu mutane jama'a da yawa su halarci wajen yin sallar. Shi kenan? To ya danganta ya aka yi.
Malam, dama dai rashin danganta kuma rashin halaccin wani ya faɗi maganar halaccin da ya danganta guda biyu. Shi ne idan ana haɗa ne dan a jijiyar ɗin kamar da muka karanta a Bukhari. Cewa jijiyar da mutuwa ɗin a faɗa a ta jijiyar faɗin wannan shi ne aka hana. Amma ya danganta idan wancan ɗin za a faɗa ɗin a samu wanda zai sallah ne, to shi ne babu laifi.
Irin sanarwar da ake bayan kwana 3 ma.
Eh?
Ko sanarwar da ake bayan kwana 3 ma ce Allah ya wani amma an yi zana'i su kamar da addinin musulunci ya tsara.
To yan gidan rediyo ina ruwansu da kai? Ina ruwansu da ka halatta ko ka haramta abin da suke to ina ruwansu?
Kuma kai musu aka.
Malam, hada ban gajiya ta sun faɗa suna yawa ne ya zo wani wani ƙungiya da wani ne ya zo duk irin wannan shi ne.
To wannan kuma wani abu ne daban, baka da iko a kansu, baka isa ka hana su ba. Abinda ake so shine mai shari'a ta faɗa, saboda in ta kama aka tambaye ka ko kana son kai ƙarin bayani, ko ka tashi ka yi karambani da ɗan durusul Arabiya ɗinka, ka tashi ka ce za ka yi musu wa'azi, to ka san me za ka faɗa. Ba haka ba ne ba? Matsala abin da ya danganci mutuwa, abin da ba kullum yake faruwa ba, kowa shi yana jin tsoro. Haka ce zai ci gaba ya sallah azhar sai ko la'asar ko, amma ka ce sallar gawa sai ga yana ja da ba, yana tsoro. Me yake tsoro? Saboda kare ya kuskure. Saboda rayuwar da ake yi, Allah Allah ake aga kai kuskure ɗaya aje ana yaya ta, ai bai iya sallan gawa, kabbara biyar yayi, kabbara uku yayi, ya ma rikice, duk abin da ake faɗa kenan. In yayi kabbara biyar sallah ta yi ko bata yi ba? In yayi huɗu sallah ta yi ko bata yi ba? Duk waɗannan matsaloli ne ba su da matsala. Abin da ya danganci gawa mamaci, daga yanzu duk sa'an da aka kira ka kada ka ji tsoro ko ka ji damuwa. Ai rasuwa yayi, muna son ai mashi wanka. Sai ka ce shikenan, a kawo shi, a ji a shimfida shi, a kawo ruwa. A kawo ruwa, ka ce a kawo ruwan ganyen magarya, ina ruwan kafu, a kawo su duk a aji. Ba musulmi ba ne ba kai? Ba kullum kana karanta ba? Shekara nawa kana wankan jaraba? Shekara nawa kina wankan haila? Shekara nawa kana duk wankan musulunci wanka ɗaya ne ba. Wankan janaba, wankan haila, wankan janaba, wankan mamaci, wankan mene, duk in an yi tsarki aka gama jiki da ruwa duk buƙata. Janaba in mutum ya yi tsarki ya gama jikin shi duk da ruwa, wanka ya yi ko bai ba? Ya yi. To sai ka ce a kawo ruwa, sai a kawo. Ka ce a kawo bokiti roba ɗaya ko bokiti ɗaya na a kawo ruwan ganyen magariya a saka a ciki, a kawo wannan kuma na kafur. Shi kenan an gama. Sai ka nemi safa ka sa hannu, safa ta roba, ba ana sayarwa kasuwa ba, sai ka saka hannunka. Shi kenan bayan ya mishi tsarki, ai ko mashi komai, sai ka sa hannunka cikin ruwa ka cuccuɗa gashin shi inda gashi da suma a kan shi, ka cuccuɗa gashin shi. Manzo Allah ba haka ke wankan janaba ba, a cuccuɗa ya bubude kenan saboda za a kawo ruwa a zuba. In lokaci ne mai sanyi, tsananin sanyi, shi a ɗan dimama ruwan kaɗan. In an kawo ruwan sai ka ɗeba ka zuba mishi bariyar dama ka wanke shi, ka zuba bariyar hagu ka wanke shi so ɗaya, so biyu, so uku, yanda ya wadatar. In so uku ya wadatar, in so biyar zai wadatar, yadda ya wadatar sai ka yi mishi haka. In wani abin ya kara fitowa sai ka yi mishi tsafta. In an gama sai ka ɗauko ruwan magariyar ka zuba mishi, bayan magariyar ka ɗauko ruwan kafir ɗin ka zuba mishi jikin shi. An gama wankan gawa. Daga yanzu za ka ji tsoro kuma? Sai dai ka ji tsoron gawan, ba wai aikin ba. Tun da kana da mutum ya mutu ya zama dodo, ya zama abin tsoro, ya zama abin tsoro. Kullum kana wankan jaraba shekara 20, 30, sannan kuma ba za ka yi wankan gawa ba mamaci ba, sai dai in tsoron mamacin gawan. Eh? To sai ayyaya, sai ayyaya. Tsoron gawa sai ya hana mai. Don muna tsoron mutuwa ba za mu kwanta mai bacci ba? Eh? In ruwa ya ci ɗanka sai ka daina mu'amala da ruwa? In wuta ta ci gonarka ka daina kunna wuta gidan kenan? Rannan ma sai an sa wuta, amma kan sai a kwanan yunwa. Ba haka ba ne ba? Shi yasa da an ce shi kenan, ai kallon ka za a yi, mutane na sai shi a kalle ka da gemi. Duk zage-zage za ke yi ɗin nan, in waje ya yi waje sai a kalli wannan yana da gemi, mai yiwuwa ya san ya yi karatu ko ya ji karatu, ya san wani abin nan, mana kyau ta zato za a yi. Sai ga duk mai aske gemin shi yana ja da baya don kar a jawo shi.
Sai aka zo aka ce tun akramaka Allah, ai gashi shikenan kaza kaza, sai ka ya sai ka maka ka sule ka ja da baya, baka mutunta, baka martaba gemi baki.
Malam, ba zan mai da martani ba a lokacin.
Eh,
Zan mai da martani da ana wulaƙanta mu zai za su Yadda ya gani ana wulaƙanta masa yanzu za a zo a
ya ce me? Ana ci mutum ya mutu ana faman sallah, ana faman wanka, ka ce kamar da martani? Ai ba martani kenan kamar ba. A eh, ai bayan an wanke shi duka, in aka ga wani kazanta kuma za a iya sa sabulu a wanki. Ana nuna abin da ya yi kenan. In aka wanke so ɗaya ya yi ba? Ya yi. Aka wanke so uku, bayan an wanke da ruwan da kawo mai tsafta, aka kawo ruwan magarya aka zuba mishi jikin shi duka, sa'an nan kuma aka ɗauko kafur ɗin, sai kuma aka ga wayansu abubuwa kuma za a ɗebi ruwan sabulu a wanke saboda a tsaftace shi. Amma an gama wanka ko ba gama ba, amma ana son a tsaftace shi, sai a wanke shi tsaf. To sa'an nan za a je a yi masa mai likafani. Likafani kuma ba matsala ce mai wahala ba. In an daura mishi kwarjalle, shi a kawo lufafa a rufe shi, shi kenan. Tunda an ga sahabi in aka rufe sama kasa ya buɗe, aka rufe kasa sama ya buɗe, manzo Allah ce ku je ku binne shi haka nan. To ya za a yi? Inda hali sha daura mishi kwarjalle yanda ake yi nan, sai a kawo riga wanda za a tsaga haka, a yi mishi rawani, a kawo ƙasa a rurrufe shi da su uku ko su biyar ko su bakwai. Duk inda wadata aka yi wannan duk yayi. In babu wadata, abin da ake so, manzo Allah da aka ce gashi na ya manzo Allah bawan Allah ne kuma shahidi, ya ce in an rufe shi rigar ba ta isa, tufa ba ta isa, in an rufe sama kafa ta fito, in an rufe kasa sama ta fito. Manzo Allah ce ku je ku binne shi haka nan. Ya za a yi? Abin da ake so shine kar a bar abu ba aiwatar da shari'a akan shi ba. In aka aiwatar da shari'a shi kenan buƙata ta biya. An fahimta? Daga yau kada ka ji tsoron an ce gashi zo ka yi mamaci wanka, an girmama gemunka ne, shi kenan sai ka ce shi kenan a fito jama'a, a fito da ruwa, ina ruwa, a kawo ruwa. In ka yi haka sai shaidan, sai Allah fitar maka da shaidan zuciyarka. Amma an gaban ka ya faɗi, komai za ka yi kuskure za ka. Shi kenan bismillah, a kawo, a kawo. A nan za ka taimaka a ce ai ‘yan ahli sunna ɗin nan ba dama ne. A kawo ruwa kan ka zazzage, ka zazzage, an kawo ruwa, to ina sa ku kawo safa ta roba, ai ba safa, a kawo tsumma, ba shi kenan ba, a kawo ruwa, ina ruwan magariya ku kawo ku aji, ina ruwan kafur a kawo aji, ba shi kenan ba. Ana kallo bayan ai masa tsarki an gama, za ka sa hannu ka cikin ruwa ka cuccuɗa gashi in mai suma ne, saboda in aka zuba ruwa ya shiga cikin ko'ina. Bayan ka yi wannan ka gama, ka ɗebo ruwa ka wanke baryarsa ta dama so ɗaya ko so biyu ko so uku, ka wanke baryarsa ta hagu, an gama wanka, sai a ɗebo ruwan magarya a zuba mashi, sa'an nan a kawo ruwan kafur ɗin a wanke masa jikinsa. In matsala ta gama shi kenan. In kuma an ga ƙazanta ko wani abu jikin ana so a tsaftace shi, sai ka kawo ruwan, ka kawo sabuli. Sabulu ya zo ne tsaftace, tsafta ba don ya tsarkake abin nan ba ko? Eh, ba don ya ɗauke janaba ko nifasi ko haila ko menene ba. An gama da wannan. Shikenan an gama tsaf, ka ce jama'a an gama, a kawo lufafa. Ai akramakallahu ba mai ishe, sai ku kawo. Sai a kawo. In ka iya kikkece amma ka iya sai a kawo lufafa, dama an yanyanka. Sai ka kawo kwarjalle wanda ake daurawa haka, kamar yadda ake daura ihrami, ki a daura masa. Sa'annan a kawo wanda za a rufe masa jikinsa. In za ka haɗa shi ne ka hura ya zama riga ka saka mishi, in kai yayi. In ka aka ce a rufe shi a jabin ne yayi, in ka ce a yi masa rawani yayi, in mace ce aka ce a ɗaura mata kallon duka yayi. Abin da ake so a tsarkake, a tsaftace mamaci, a yi masa sutura, saboda za a ɗauke shi a jabin ne, shi kenan. An fahimta? Kada ka ji shakka ko tsoron wankan mamaci ko sallan gawa, ko a ce zo ka yi mana sallar azhar, ko a ce zo ka yi mana sallar isha, ko a ce menene. Ka karanta Fatiha sosai, sa'an nan ka karanta kul huwallahu ko inna atayna, ka sallah ta yi. Ba haka ba ne ba? Haka Allah ce faqra'u ma tayassara min alquran. In Allah bai hore ma ba sai qul huwallahu ahad. In ka karanta sunanka faqra'u ma tayassara min alquran, ka biya. In Allah ya hore ma alqur'ani baki ɗaya, Ka karanta suratul Baqara, sunanka faqra'u ma tayassara min alquran. Ai ba gwaninta ka ba ne, horewa ce daga Allah. An fahimta? Ne? Eh. A ana akwai abin da yasa ake sakawa saboda me? Eh. Kar wani abu zai shiga mishi hanci daban. In zai kwana ne, in an yi sai a ɗauko wani abu mai ɗan nauyi a ɗora kan ciki sakar ya kumbura. Shi ne kawai. Babu ma ja a fi shuhudil jana'iz, babin da ya zo na halarta wajen janaza, za a yi masa sallah, a ɗauke shi a je a binne, a dawo kenan. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وهشام بن عمار قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، منذ الله صلى الله عليه وسلم يقول: أسرعوا بالجنازة، كغغوتا دا جنازة، فإن تكن صالحة فخير تقدمونها. In mai shi bawan Allah ne na gari, ko kuma zama za ku kai shi makwancinsa na ƙarshe. Wa in takun ghayra zalika fa sharrun tad'unahu an rikabikum. In kuma mugun bawa ne, idan me za ku sauran ɗauke da mugun bawa, ku je ku sauke shi ku huta. An fahimta? Ma ja'a fi shuhudil janaiz. Aina mahallu sha'ir fi hadha alhadith? Asri'u bil janazati. Shine mahallu shahid. قال حدثنا حميد بن مسعدة قال حدثنا حماد بن زيد عن منصور عن عبيد بن بسطاس عن أبي عبيدة قال قال عبد الله بن مسعود: من اتبع جنازة فليحمل بجوانب السرير كلها. Wannan hadisin da'ifi ne. Wai wanda zai raka janaza ya kama wannan kafan na'ashi din, ya kama wannan, ya kama wannan, ya kama wannan. Fa innahu min as-sunnah, thumma in sha'a falyatatawwa wa in sha'a falyada. Hadha hadithun da'if. قال حدثنا محمد بن عبيد بن عقيل قال حدثنا بشر بن ثابت قال حدثنا شعبة عن ليث عن أبي بردة عن أبي موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه رأى جنازة يسرعون بها قال: litakun alaikum sakina. Wa manzo Allah ya ga janaza ana gaggawa, sai ce a'a, ku tafi a hankali. Wannan hadisin munkari ne, ba za mu tabbata. قال حدثنا كثير بن عبيد الحمصي قال حدثنا بقية بن الوليد عن أبي بكر بن أبي مريم عن راشد بن سعد عن ثوبان مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم ناسا ركبانا على دوابهم. Wai manzo Allah ya ga mutane suna haye akan abun hawarsu, ana za a je makabarta, fi jinazatin. Fa qala, sai manzo Allah ce: ala tastahayuna min ala tastahayun, ba ku jin kunya, annal mala'ikata yamshuna ala aqdamihim wa antum rukban? Ba za ku ji kunya ba, mala'iku na tafiya akan kafafunsu, ku ka hau. Wannan hadisin munkari ne, ya halatta ka hau in za ka raka janaza. Aka ce inda kafa kake tafiya za ka iya tafiya ta bayan annashin ko gaban annashin, amma in a haye za ka kan kekenka ko kan baburinka ko kan motarka, sai ka biyo ta baya. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا روح بن عبادة قال حدثنا سعيد بن عبيد الله ابن جبير بن حية قال حدثني زياد بن جبير بن حية سمع المغيرة بن شعبة يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fadar cewa: الراكب خلف الجنازة والماشي منها حيث شاء. الراكب خلف الجنازة, wanda zai tafi a haye yana bayan annashi ana tafiya, wal mashi minha haythu sha'a, wanda ke tafiya da akar in ya ga dama yana gaba, in ya ga dama yana baya.
Wannan umarni idan za a bi jana'izar ne a tare da shi, idan kuma yanke hanya dan ya sauri ya riga su zuwa wuri wanda ake wannan wanda yake tafi akan abun hawa.
Me?
A shi hadisi ya ce ya biyo bayan janaza, sai yake ta wata hanyar shi ya tafi dan ya sauri ya je makabarta.
Mhm.
To me ya hada shi kuma da raka janaza? Me ya hada shi da raka janaza? Eh? To shi ya halatta ya je ya aiki din. Ya halatta tun kafin a wanke shi ma ya je yana hakan kabari. Ko ba a yi? Ana yi aiko? Ba haka ba ne ba? To me ce alakar wannan tambayar? Ya zaga ta wani wuri ya yi maza maza ya je yana aiki. A
Na ne kuma dan abu janaza ina ce ai abu janaza ake A bita kuma shi sai sauri zagaya kawai ya jira a makabarta.
eh. A bita din ai nan ma aka ce in zai je a mota ana son ya bi bayan janaza, in akar zai tafiya in ya ga dama bayan janaza, in ya ga dama gaban janaza. Ba a fada ba?
An
Eh.
Ai
Kawai da shi tafiya ya yi, bai je ya yi aikin ba, bai abin nan ba, shi a tsarinsa dai ya tafi raka janaza.
Ya je me?
Raka janaza.
To.
Wannan sharaɗan da ake buƙatar bai ba.
Malam, na yake nan kan yin makabarta yake son zuwa.
Eh?
To makabarta ya tafi ne kawai.
Asali
Ma'ana sai ina haife ina ita ba ta tare da shi ba sai zagaya kawai.
Wannan matsaloli ana nuna maka ne abin da ke sunna, amma in ka bi gaba, in ka bi ta baya, in janaza ma ta to janaza ma tana zuwa ta tarar da mutane ba? Mutum nan zata janaza za ta je da tarar a can. To su kuma fa ba su riga ta kenan ba, a kar suka je ko a mota, waye tambo, waye ce sun yi laifi? Eh? Sun yi laifi ne? Ba su yi laifi ba. Wayannan matsaloli ne da yake ba kullun suke faruwa ba. To shi yasa kowa yana matanka kuna shekara 100 da ita, kullun kuna tare, ran da aka ce ta mutu Allah ya kiyaye, sai ta zama dodo abin tsoro. Zai zama abin tsoro. Ita ma sai ka zama mata abin tsoro. Ba haka ba ne ba? Saboda ba sabawa ake ba, amma wanda suka saba fa, likita don mutum ya mutu, likita shi abin tsoro ne wajen shi, kullun zai ga wannan, kullun ba wani abin tsoro ba ne wajen shi. Amma wannan ruhin ana zare shi a cikin jikin dan adam, gangan jikin ya zama dodo, ya zama abin tsoro, ya zama shara, ya zama ba abin da bai zama ba. Eh. Babu ma ja'a fil mashi amama al janazati, babin da ya zo na tafiya gaban janaza. Qala haddathana Ali ibn Muhammad wa Hisham ibn Ammar wa Sahal ibn Abi Sahal qalu haddathana Sufyan an az-Zuhri an Salim an abihi qala ra'aytu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama wa Aba Bakr wa Umara yamshuna amama al-janaza. Yace na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Abubakar da Umar suna tafiya gaban janaza. قال حدثنا نصر بن علي الجهضمي وهارون بن عبد الله الحمال قال حدثنا محمد بن بكر البرساني قال أنبأنا يونس بن يزيد الأيلي عن الزهري عن أنس بن مالك قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمر وعثمان يمشون أمام الجنازة. قال حدثنا أحمد بن عبد قال أنبأنا عبد الواحد بن زياد عن يحيى بن عبد الله التيمي عن أبي ماجدة الحنفي عن عبد الله بن مسعود قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الجنازة متبوعة وليست بتابعة. معنى جنازة أنا بنت نبا ita ke bi ba, laysa ma'aha man taqaddamaha, wanda ya gabace ta ba shi tare da ita. Haza hadisun da'ifun wa qad taqaddamaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Babu ma ja'a fi nahyi an at-tasallubi ma al-janaza. Sa'an duk sa'an aka ce ka zo kai sallar janaza ko kai wankan janaza ga mamaci, sai kai ai kai ma haifaffen wajen ne ya kaga ana yi abubuwan da ka san suna yi, in ba munkari ba ne, in ba sun saba ma shari'a ba ne, sai kai musu sai ku zauna lafiya. An fahimta? Sai kai musu sai ku zauna lafiya, sai hankalinsu ya kwanta. Eh. Babu ma ja'a fi nahyi an at-tasallubi ma al-janaza. Babin da ya zo na an hana mutum yayi aikin jahiliya a lokacin da ake tafiya da janaza. Manzo Allah ya zo ya gansu da aka suka mamaci mutum ya mutu, za su inda za su binne shi, sai suka ciccire, kowa ya cire mayafinsa ya aji, shine as-salaf kenan, ya cire ya aji. Sai manzo Allah ya tsawata musu, duk da cewa wannan hadisin da'ifi ne. قال حدثنا أحمد بن عبد قال أخبرني عمرو بن النعمان قال حدثنا علي بن الهزور عن نفيع عن عمران بن الحصين وأبي برزة قال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في جنازة. Yace mun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin janaza. Far'a qauman qad tarahu ardiyatahum yamshuna fi qumus. Shine ma'ana as-salab kenan. Sai manzon Allah ya ga sun cire mayafansu sun jejjefa suna tafiya cikin riga kadai. Kamar yanzu ana tafiya sai mutum ya cire babbar rigar sai aje saura jamfa kadai yana tafiya, yana nuna yana bakin cikin abin da ya faru kenan. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ce: abi fi'ilil jahiliyyati ta'khudun, aikin maguzanci kuke yi, aw bi sun'il jahiliyyati tashabbahuna, ko aikin maguzanci kuke ko kuna koyi da su ne. Laqad hamamtu an ad'u alaikum da'watan tarji'una fi ghairi suwarikum, na so na yi muku addu'a da za ku koma gida ba cikin sifar da kuka zo ba. Qala fa akhadhu ardiyatahum wa lam ya'udu li dhalika. Hadha hadithun mawdu'un. Babu ma ja'a fil jinazati la tu'akhkhar idza hadarat wa la tutba'u binar. Yace in aka kawo janaza to kar a bata lokaci, ayi maza ayi abin da za a je abin ne, kuma in za a tafi kada a ɗauki wuta ana bin anna'ashi din za a je makabira. قال حدثنا حرملة بن يحيى قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أخبرني سعيد بن عبد الله الجهني أن محمد بن عمر بن علي بن أبي طالب حدثه عن أبيه عن جده علي بن أبي طالب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تؤخروا الجنازة إذا حضرت. حديث ضعيف ne. Wai kar a jinkirta janaza in aka kawo, a yi maza maza, a yi wanka, a yi sallah, a je a binne, kada a ajiye. An fahimta? Shi yasa ko cikin dare ne za a yi zuwa a binne shi a cikin dare. Za mu ga dalilin da ke halatta cewa za a iya binne biso a cikin Kano. Suna yi a cikin dare? Ba a yi a cikin dare. Ba a yi ko? Me ya danganci?
Idan ɓangaren suna so da idan jiya ko jiya da kusan 8 ma ina a makabarta jiya.
An yi biso cikin dare kenan ko? Eh. قال حدثنا محمد بن عبد الأعلى الصنعاني قال أنبأنا معتمر بن سليمان قال قرأت على الفضيل بن ميسرة عن أبي حريز أن أبا بردة حدثه قال: أوصى أبو موسى الأشعري، سيدنا أبو موسى الأشعري رضي الله عنه شيني وصية يتي حين حضره الموت، لوكتين دي كسا متوا، فقال سيتي: لا تتبعوني بمجمر، إن مت za a je da ni makabarta kar a saka wuta a bini da ita. Faqalu lahu: aw samita fihi shay'an? Wannan maganar da kai kana da wata hujja daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Qala: na'am, min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A Kano yanzu, Abubakar, yaya ake wankan mamaci?
Kamar yadda aka yi bayani, yadda aka yi bayani kamar za
Eh, daidai haka yake likafani fa.
Kafani ma haka ake, saboda ni ne yau mai ɗaki na. Duk irin abin da za a yi idan mutum bai ji tsoron ba, ba wani abu na firgici. Tun daga wannan ba kama mutum za ta yi.
Akarar kallon kuli-kuli ne.
Eh eh.
Kuli-kuli ne wani sabulun salo suke samuwa a matsayin kafur na bula su daddaka shi. Matsayin shi suke mayarwa kama a matsayin wannan taron na kafur su daddaba.
In ba su samu kafur ba ko annasi da sunan mai ya zo kafur da magariya, to in ba samu ba fa
Shi ma ake da wannan mafi yawanci.
sai a same sabuli ko? Eh, shi kenan, a madadin magariya da kafur kenan.
Wasu ma sabulun salon shi yawa.
Amma sabulin zai yi aikin da magariya da kafur zai yi, shi kenan.
A wanda aka tambaya mafi yawancin mutanen garin da aka tambaya mafi yawancin mutanen Kano shi suka ba a
Eh.
Sai dai aikin magarya, malam, ba zai aikin ba zai aikin kafur ba.
in dai an zo makabarta za a iya kawo Kafur turare suke sa a
Tunda yana ɗan ƙarfi, shi kuma wari yake.
A ba wari yake, yana warin sabuli, ba wari yake yi haka, kanshin sabulin salau yake yi. Daddawa ba ta wari?
Baka cin daddawa kullum? A'a. Babu ma ja'a fi man salla alaihi jama'atu minal muslimina. Babin da ya zo na wanda jama'a da yawa suka tsaya aka yi mishi sallah, me Allah zai yi mishi. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عبيد الله قال أنبأنا شيبان عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man salla alaihi mi'atun minal muslimina ghufira lahu. Manzon Allah ce wanda duk mutum 100 suka tsaya aka yi mishi sallah, Allah zai gafarta masa. قال حدثنا إبراهيم ابن المنذر الحزامي قال حدثنا بكر ابن سليم قال حدثني حميد ابن زياد الخراط عن كريب مولى عبد الله بن عباس قال هلك ابن لعبد الله بن عباس فقال لي قريب مولاني عبد الله بن عباس سيتي wani dan Abdullah dan Abbas ya rasu, sai Abdullah dan Abbas ya ce min, ya Quraib, qum fanzur hal ijtama'a libni ahad. Yace Quraib, ka tashi ka duba gani mutane sun taru don ai madana sallah. Fa qultu na'am, sai na ce eh. Fa qala, sai ce wai haka, kam tarahu, kana ganin za su yi mutun nawa? 40? Za su kai 40? Qultu la, nace a'a, bal hum akthar, ai sun fi mutum 40. Qala fa akhriju bibni, ku fito da dana. Fa ashhadu la sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu ma min 40 min mu'minin yashfa'una li mu'minin illa shafa'ahum Allah li. Ce na ji manzo Allah ce duk mu'minin da ya rasu, muminai 40 suka zo suka yi masa sallah, ba suna neman masa ceto ba kenan, Allah zai karɓi cetonsu akan abin da suka nema. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعلي بن محمد قال حدثنا عبد الله بن نمير عن محمد بن إسحاق عن يزيد بن أبي حبيب عن مرثد بن عبد الله اليزني عن مالك بن هبيرة الشامي وكانت له صهبة قال كان إذا أتي بجنازة فتقال من تبعها. يعني جنازة sai aka ga waɗanda suka zo ba su da yawa, suna karanci, suna da karanci. Jazza'ahum thalathata sufufin, shi ya raba sai musu sahu uku, ya raba su sahu uku. In suka bi baki ɗaya za su yi sahu ɗaya, sun kare kenan. To ba zai bar a yi sahu ɗaya ba, shi a raba sahun gida uku, ɗaya ɗaya, ku ku tsaya nan, ku ku zo nan, an samu sahu uku kenan. Yanzu in mutum 100 suka zo aka je tun daga can har nan, sahu nawa aka yi? Mutum 100 ɗin na aka kasa 30 suka tsaya nan, 30 suka tsaya nan, 30 suka tsaya, sahu nawa kenan? Sahu uku kenan. Wancan sunan shi sahu ɗaya, wannan sunan shi sahu uku. Thumma salla alaiha, eh? Wa qala, sai ce, inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala ma saffa sufufun thalatha min almuslimina ala maiti illa aujaba. Wannan hadisin da'ifi ne. Yace duk sa'an da aka samu musulmai muminai guda suka yi sahu uku, suka yi mamaci sallah, suka roki Allah, suka yi addu'a, Allah zai karɓi ceton su akan shi. Wannan hadisin da'ifi ne. Babu ma ja'a fi sana'i ala almayyit, babin da ya zo na yabon mamaci, maganan kirki game da mamaci bayan ya rasu. Qala haddathana Ahmad ibn Abda qala haddathana Hammad ibn Zaid an Thabit an Anas ibn Malik qala مر على النبي صلى الله عليه وسلم بجنازة فأثني عليها خيرا. An shige wajen manzo Allah da janaza, sai aka yabe shi, ai mutumin kirki ne, ai bawan Allah ne, mai haƙuri ne, mai ciyarwa ne, mai lazimtar masallaci, mai aka faɗi ayyukan alkhairi. Fa qala wajabat, sai manzo Allah ce ta wajaba. Thumma murra alaihi, sa'an nan kuma aka sake shigowa bi janazatin, da wani janazan, fa usni alaihi sharran, sai aka faɗi ai wannan bashi da kirki, ai wannan kaza kaza, ai wannan kaza kaza kaza. Fa qala wajabat, sai ce wajabat, ta wajaba. Wancan abin da kuka faɗa na alkhairi ya wajaba, wannan abin da aka faɗa na sharri ya wajaba. Fa qila, sai aka ce ya rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, qulta li hadhihi wajabat wa li hadhihi wajabat. Wancan ka ce wajabat, wannan ma ka ce wajabat.
Faqala, ce shahadatul qaumi wal mu'minuna shuhudullahi fil ardi, ai shaida ne na mutane, muminai kuma su ne shaidun Allah a doron kasa. Abinda suka shaida ɗin nan na alkhairi Allah ya karɓa ya gafarta masa, abin da suka shaida na sharri ɗin nan kuma Allah ya karɓa zai mishi azaba. Allah ya kiyaye. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة تشيني قال حدثنا علي بن مسهر عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة قال مر على النبي صلى الله عليه وسلم بجنازة فأثني عليها خيرا في مناقب الخير فقال وجبت, ثم مروا عليه بأخرى فأثني عليه شرا في مناقب الشر فقال وجبت, إنكم شهداء الله في الأرض. كوني شهدون الله أدورن كسا. To yaya yabon yake da zargin? Aka ce sai ya zama mutumin kirki, abin da aka yabon shi aka yi ɗin nan kuma yana aikatawa ne na alkhairi, kuma waɗanda ke magana da harshe manyan mutane ne masu tsoron Allah, ba haɗin baki ba ko shakenci ko menene ba. To sai kaga Allah ya karɓi addu'a abin da suka faɗa akan shi. Haka shi kuma wanda abin da aka faɗa ɗin yana aiwatarwa ne, kuma wanda suka faɗa ɗin mutanen kirki ne, to sai Allah ya karɓi shaidar su akan shi. An fahimta? Amma ba mutumin kirki ba ne kuka ce mutumin kirki, me zai mishi amfani? Ba zai mishi amfani ba. Babu ma ja'a fi aina yaqumu al-imamu idza salla ala al-janaza. Babin da ya zo in aka ajiye janaza za ka yi mishi sallah, ko namiji ne ko mace ce, a shaurara. In namiji ne ko mace ka tsaya wajen kanta kai sallah yayi, in namiji ne ko mace ka tsaya tsakiya kai sallah, sallah ta yi. An fahimta? To amma akwai rarrabawa da ake nuna shine abin da yafi kenan, baya nuna cewa in kai akasin haka sallar janaza ba ta yi ba. Ana fitowa da waɗannan abubuwa saboda ana faɗa ma zo kai sai ka tuna, baka jin shakkan komai. Wanda ya ma dariya ya bai yi ba, mace ce a ga inda ya tsaya, namiji ga ya ce shine jahili, shine abu ɗaya ya sani bai san. Eh, an fahimta? So ake yanzu wannan tsarin duk a manta da shi. Abin da ake so ibada ta karbu wajen Allah. Ba ya zo wanda yake wanda ya saba yi yana tsaye yana kallon ka, ba a ce shi ya zo yi ba, kai aka ce ka zo kai sai ji zafi hasada. Ana yi da sun ai bai yi sallah ba, kai inda ya tsaya ba, mace aka ce nan za a tsaya, namiji aka ce nan za a tsaya. To ka sani cewa in mace ce ka tsaya wajen kanta sallah ta yi, in tsakiya ka tsaya sallah ta yi, in namiji ne ka tsaya kansa sallah ta yi, in tsakiya ka tsaya sallah ta yi. To amma za mu zo cikin tafsilin da za ka gani saboda ka ƙari ilimi. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا أبو أسامة قال الحسين بن ذكوان أخبرني عن عبد الله بن بريدة الأسلمي عن سمرة بن جندب الفزاري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى على امرأة ماتت في نفاسها فقام وسطها. Manzo Allah zai mata mata sallah da ta mutu a cikin nifasi, shi tsaya ina tsakiyarta. قال حدثنا نصر بن علي الجهضمي قال حدثنا سعيد بن عامر عن همام عن أبي غالب قال رأيت أنس بن مالك صلى على جنازة رجل فقام هيال رأسه. Yace na ga Anas zai ma mutum namiji sallah ko shi tsaya wajen kanshi. Faji abi janazatin ukhra bi imra'atin faqalu ya aba hamza salli alaiha. Sai aka kawo kuma wata jinaza ta mace, sai aka ce kai mata sallah. Faqama hiyala wasati sarir, sai tsaya tsakiyar gadon. To shine ke bambanta namiji wajen kanshi, mace wajen tsakiyar gadon. Faqala lahu al-ala'u Ibn Ziyad ya aba hamza hakaza ra'aita rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Sai aka ce haka kaga manzo Allah yayi, namiji ya tsaya nan, mace ya tsaya can. Qama min al-janazati muqamaka min ar-rajuli wa qama min al-mar'ati muqamaka min al-mar'a. Qala na'am. Fa aqbala alaina fa qala ihfazu. Sai je ce ku kiyaye yadda ake yi kenan. Amma baya hana in ka akasa a ce sallar bata sallah ta yi. Eh, akwai ruwayoyi da suka zo akan haka.
Wannan shi zaki da ake tambaya ce mace ko namiji kenan ya tambaya.
Eh, duk waɗannan matsalolin akwai waɗanda suka saba yi ne, yanzu sai aka zo kuma aka yi musu overtaking.
A zo ana ta Bulugul Maram, ana karatu, ana aka sai da an zo shi ga an tsallake waɗanda suka saba. Shekarar shi nawa shine limamin guwa shike shi kaza kaza kaza. To wani sai ce a ni tunda janaza ta ce ba zan yi da ba sai malami na shi wanda muke zuwa makaranta ta sai mai gemu sai mai kaza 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 kaza. To shine kana zaune unguwa, limamin unguwa shine ke daura aure, budgetin shi duk na kan daura aure ne da suna da menene da menene. Shi za ce ai mu malamin mu ne shi zai zo ya daura min aure, sai ka ƙyale su. Aka zo aka taro, ina liman, bismillah, kuɗin da aka kawo shi ka ce gashi liman. Lissafi ya gama lissafi da zai daura aure zai samu kaza. Sai a zo a baka kai ne mai gemu, ai mu ba ma karɓa, ku tafi da shi. Sai ka ce in kana so kaka karɓa, aka miko aka maka laliman gashi mika masa, yana karɓa jin nauyi ba ya saba, yana karɓa shi sa a jihu lissafin wannan yayi. Sannan suka ce to bismillah, ce a akar bismillah bismillah bismillah. A in ka ce masa ma ya ce a kai kai. In sun yi kaɗan sai ka cire a kuɗin, ba yadda za a yi ka raya suna da ruwa ba. Sunna ma sai an kashe mata kuɗi ba. Tana karbuwa yanzu an daina dambe ko? An daina dambe a gidaje tsakanin maza da mata. Sunna da suke nuna wa mata kenan, su suna da gemu komai, ai ba sunna ba ne, ai ba a to ai sunna ce ita ma ka wadata ta da abin hannu. Sunna ce ka wadata ta da ka yi mutum da ita. Da aka fara wannan sunna me aka yi? An zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? Ah, wani ya ce wallahi mata ta so nawa tana sani aljanna yau. Saboda me? Saboda ta ga ya canza. Ya canza. Duk wannan zafin da shiriri, duk wallahi shiriri ta ne. Ba yadda za a yi ka nuna ma mutum ɗan adam ƙarfi ka ribaci zuciyarsa, sai dai ka ribaci jikinsa. Ba haka ba ne ba? Amma ka gamsar da shi a zuciyarsa, wallahi ƙarya kake. Sai ka yi abin da zai gamsu. Munzu Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa tsarki da tsafta da gaskiya da adalci. Da Nana Aisha ta lallaba ba ta gan shi ba, ta tashi ba bin shi ta yi ba, sai ya ce mata me? Ke kina cikin wani hali, ina cikin wani hali, abu ya faru kaza, na je na yi kaza. A'a, me yasa ina ruwanki? Ina ruwanki da inda je kina tuma da ba duk ka bata al'amari. Ai kaza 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 kaza, shi ga mutum ya gamsu. In ya gamsu shikenan ka huta. Amma kai tsawa, kai fada, kai menene, ka kara sa masa shakka. Ka kara saka mata shakka a cikin zuciyarta. Shaidan bai ƙyale ka ba, haka ita ma bai ƙyale ta ba. Rayuwa? A ba tuhuma ba ce. Ba zargi ba ne. Ba tuhuma ba ce, ba zargi ba ne, ba menene. Mace ce dai. Eh, mace ce ba ka, ya za ka yi? Manzo Allah ana da manzo Allah ce aje waje ce Zainab. Eh, Zainab. Manzo Allah yana hutuba. Da Zaid ya je aure abin ya aure ta tafi ƙarfin shi, da mace da hula da riga da takalmi, duk abin da ya maka yawa an ka ɗauke shi zaka sha wahala. Ba zai ma kyau ba. Da ya aure ta ya kasa jin daɗin rayuwar. Kyauta da darajarsa ba, kyauta da darajarta ba tasa ba nasa ba ne. Ya fi ƙarfin shi. Ya buga ya buga ya gaje ga abubuwa ba zai su yi ba. Ya manzo Allah al'amarin nan ya fi ƙarfi na. Ce amsik alaika zawjaka wattaqil. Ya je karki matarka kai. Ya je ya ga abin ba zai taba yiwa ba. Mace tana da kuɗi, tana da kyau, ta menene, duk macin da ba za ka iya sarrafa ta ba, wallahi tallahi wannan kyan ba naka ba ne, wannan kuɗin ba naka ba ne, wannan darajar ba naka ba ne, ba za ka taba jin daɗin shi ba. Don ba kyan zai koma ma muni. Kai magana ta tsawata ma ta ɓata fuska sai gaban ka ya faɗi. Ba haka ba ne ba? Ya ga manzo Allah wannan abin ya fi ƙarfi na, sai aka warware auren. Sai manzo Allah ce to je kaka neman min ita aure. Tunda aka yi duniya ka taba ganin haka? Mutum ya saki mace ka ce ya je eh? In mutum ya saki mace baya son ma ya ji ta yi aure, balle ta aure wanda ya kai shi ko wanda ya sama da shi, kuma sai tashi ya tafi. Je nemo manzo Allah.
Sai ta ce me? To zan yi istikhara. To zan yi istikhara. Ina ma na wannan magana? To shi yasa mace sai ka ƙyale ta, Allah da ya halicce ta shi ya san me ya halitta. Kowane ne kai baka isa ba. Ko Sayyidina Umar ya fi kowa zafi ai, amma sai da mata suka ladabtar da shi. Ba haka ba ne ba? Sai da mata suka ladabtar da shi. Matan shi ta san baya son ta fita zuwa masallaci, kuma ta san manzo Allah ce la tamna'u ima Allah masajidallah. Sai ta gama shiri tsab, to zan je masallaci. Ce maka tai zani kwana asibiti, ce maka tai zani kasuwa, zan je masallaci. Ya ji ba daɗi, ya saba mata, ya saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ita yake kallo ba. Wallahi zaka kalli matarka zaka saba ma manzon Allah, mana addinin ka ba zai tafi daidai ba. Manzon Allah ne ce na yi saboda shi nake yi. Kaga ta tsira, ta samu daraja da ɗaukaka, kai ma addinin ka ya tsira. Ba haka ba ne ba? Amma zaka nuna isa da menene, ka rusa kanka. Ƙarya kake. Ba ƙarya ba ne ba? Allah. Eh? Hadda wallahi. Shekaru sun fara tafiya kenan, da akwai yaranta ko? Eh? Yaranta dai. Mace ban da Allah da ya halicce ta ba wanda ya isa, ba wanda ya isa ya mata.
A Muslim makaranta na Aisha, manzo Allah ya kai akwai ya ce a kai wa kawai Khadija. Na Aisha ce wai ya manzo Allah kai kamar ba wata mace sai Khadija ne duk gaba ɗaya kamar ko ne.
Ai ba ma wannan ta faɗa ba ai. Mace ya kunsa Allah. Hanya ce da mota ce suka tabi, suka tabi, suka tabi. Da wannan sabuwar hanya. Ma'ana na Khadija ka damu da ita ɗin nan. Ai ba zaura ka aure ta, ta hayayyafa, ba haka ba ne ba? Tuni kuma budurwa ka haifi ka aure ni. Tana fada sai manzo Allah ya san inda ta nufa. Ba haka ba ne ba? Manzo Allah ai yana cewa ne aje a raba ma kawayen na Khadija. Ba na Khadija ai babu ita. To ka kyautata ma kawayenta, ka kyautata mata. Kai ka isa yanzu? Ai baka isa ba. Ko? Baka isa ba wallahi. To amma in ka ɗauko adalci da gaskiya da amana, komai zai wuce lafiya lafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake shine sarkin gaskiya da adalci da komai da mai da komai komai, ya wuce haka ne ba shi da abubuwa suka faru ba. Lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajik. Ba haka ba ne ba? Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abu ya faru sai ya dawo da abu a hanya. To dole ta gamsu. Duk in baki gamsu ba ma me kika yi? Ba abin da zaki iya yi. To amma shakka na cikin zuciyarta. Waye saka mata shakka? Shedan. Sai ka zo mata kuma da fada, ka ƙarfafa abin da shedan ya fada kenan, zai ce to yanzu na tabbatar da abin da ake fada. In ka je gyara baka iya gyara ba sai ka bata. Ba haka ba ne ba? In ka je gyara baka iya gyara ba sai ka yi barna. In ka je gyara sai ka san yaya za ka yi ka gyara. Duniyan nan tun da aka halicce ta, Allah baya aiko manzo sai in rayuwa ta lalace. Alhamdulillah. Sai ya hadikum Allah subhanahu. Sai rayuwa ta gama lalacewa. Mudu ma'auni ne suke abin nan, masu kaza kaza ne, masu cin riba ne, sai Allah ya aiko manzon da zai zo ya gyara. Abin da za ka yi kalla nan shine wa Allah ke aikowa. Manzo Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Sai aka wanda ya fi su, wanda ya fi kowa, wanda ya fi kowa sanin yadda ake gyara, to shine sai zo ya gyara. Amma kai da ƙarancin iliminka, da ƙarancin shekarunka, da ƙarancin komanka cikin cokali, kuma sai ka zo ka ce za ka yi gyara. Kana kallon dattijo yana sallah tun ba a haife ka ba, ka zo ka tashi cikin masallaci ka ce bai iya sallah ba. A'a, haka kawai abin da za ka faɗa masa kenan. Ko shi ne limamin unguwa shekara 30, shekara 20, tun kai baka fara sallan ba, haka zo kai don kai tajwidi, shi ka zo ka ce a cire shi. Ga masallacin ku je ku gani mana. Sai kun zo kun yi kamun kafa, kun sau shinkafa buhu, kun sau taddodi, kun sau kuɗi, kun zo abinci, kun zo kuna bayarwa.
To sannan sai a ce yanzu kan zo ku je ku yi sallah. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif 'anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alayt, wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa.